Manzilatun fil janna, wani masauki ne da mukami a gidan aljanna. La tambage illa li abdin min ibadillah, ba ta kowa bace sai ta wani bawa daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa. Annabi ya ce ina kaunan ni ne kuma shi din shi ne. Faman sa'ala li alwasilata hallat lahu shafa'a, duk wanda ya roƙa mun to shi kuma zan cece shi. To kaga mutum bai faɗi ba. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi fi amali al-yawmi wal layla. Hadisi na 78 ko na 88. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: idza qala al-mu'adhdhin Allahu akbar, faqala ahadukum Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ladan ya ce Allahu akbar, kun gane ko? Aga sunan Allah ne, kowa ya koyi fada. Wani sai ya ce Allahu akbaru, kaga ya kira aku ya kira baru, duk kuma da wani nufin sunan Allah. Kaga wannan ai ba zai share ba ai. Allahu akbar shikenan. Kada ya ce Allahu akbar, hada qata. Allahu akbar kawai shikenan. An gane? Sai ɗayan ku shi ma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, wa ladan kenan. Sai ladan ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah. Sai wani ya ce shi ma ashhadu an la ilaha illa Allah. Thumma qala, sai ladan ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Shi ma ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma qala hayya ala salah, ku yi gaggawa zuwa ga sallah. Shi ma sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala hayya ala al falah, ma'ana an kawo ne bibbiyu ake, amma an kawo ne nan kuma babin karantarwa ne, kar wani ya ce kuma shikenan ya gani a hadisi ɗaɗɗaya ake yi. Qala la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ma fa qala Allahu akbar, Allahu akbar. Bayan ya faɗi wannan sai qala la ilaha illa Allah. Sai shi ma ya ce la ilaha illa Allah. Min qalbihi dakhala aljanna. Illa ilaha illallah da gaske akwai ta a zuciyarsa, ya shiga aljanna. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Hadisi na 86. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. جابر بن عبد الله يتي lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce man qala hina yasma'un nida, duk wanda ya ji kiran sallah sai ya ce bayan an gama kiran sallah kenan, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Kun gane ko? Yayi wannan addu'a, was-salatil qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila, ka ba annabi Muhammadu al-wasila tsani ɗinnan, ka ba shi falala, kuma wa ba'su maqaman mahmudan alladhi wa'adta, ka tada manzon Allah a wannan mukami abun yabo wanda ka masa alkawari, to halatta ku shafa'ati yawmal qiyama. Idan mutum wannan, manzon Allah ya ce ceto na ta zama tabbas akan shi ranar kiyama. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wal Baihaqi fi Sunan al-Kubra wa zada fi akhirih innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ma'ana ya ce Allah baka saba alkawari, kuma Allah baya sabawa. Allah ya ba mu iko. At-targhibu fil iqama, wanda kuma za a yi mana magana akan kwadaitarwa akan yin iqama. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: idza nudiya bis salati adbara ash-shaytanu wa lahu durat hatta la yasma'a at-ta'dhina, fa idza qudiya al-adhanu aqbal, fa idza thuwiba adbar. Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza nudiya bis salati, da zaran an yi kiran sallah kace Allahu akbar, Allahu akbar, adbar shaitan, sai shaitan ya juya a guje, walahu durad, yana babar babar, yana tusa, irin tusa mai ƙarfi, shine adbar shaitan walahu durad.
Hatta la yasma at-ta'dhina, sai ya zan baya jin kiran sallah. Mana kiran sallah na koran shedan kenan jama'a. Shedan baya son kiran sallah. Ashe kai ladan shedan ka huta da shi ma. Da ka kira sallah kawai ya gudu ya kore, ai kowa ya huta. To amma ba ana matsalar take ba. Fa idza qudiya al-adhan, in an gama kiran sallah akbala, sai ya dawo kuma. Kaga matsiyaci ko? Fa idza suwiba, idan an fara iqama, adbara, sai ya sake gudu. Idan an gama iqama kuma sai ya dawo, sai ya zo ya duba ina ne ba a daidaita sahu ba, sai ya dinga kawo ƴaƴansa ƴan ƙanana ƙanana, yana sa tsakanin wannan da wannan, tsakanin wannan da wannan, tsakanin wannan da wannan, in ba a daidaita sahu ba. Amma an daidaita sahu ba zai iya sawa ba. Idan ya sa wa'annan ƴaƴan, sai ya ga wani ya fara hamma ana sallah, sai ya ga makwabcinsa ma na yi, sai ya ga wancan ma ya kama yi, sai ya ga wancan ma ya kama yi, sai ya ga wani kuma ya sosa kunne, ya sosa baya, ya yi haka haka kawai, ya yi haka, ya taɓa nan. Duk me shedan ne yake sa mutane suke. Daga nan sai ya ɗauke hankali ya je wajen liman ma. Daga nan sai kabliya, sai ba'adiya, daga nan sai wasu abubuwa. Daga nan a gama sallah, in an yi sallama, in ka tashi a layin gaban nan kace bindiga, ga yamun surorin da liman ya karanta, sura ta farko da sura ta biyu, wani liman ɗin ma an ka tare shi ma ya manta. Kaga matsala ta faru kenan. Isa ya ga ana ta hamma a masallaci mana gaba ɗaya, ana sallan ma mutane ba sa masallaci. Wani ya taɓa bugoyin wani tambaya, yace shi yana limanci suna sallan azahar, amma duka raka'o'i guda huɗu nan tahiya ya karanta. Ka ji mutum, kai ka taɓa tahiya a tsaye ba koyarwa ba? Raka'a ta farko tahiya, raka'a ta biyu tahiya, raka'a uku tahiya, ta ƙarshe tahiya, aka yi sallama. Jama'a, ina sallah? La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Kaga wannan limancin ne ya kamata a dan hutasar da shi kafin nan. Idan zai dinga mutane kwaba, wata zai kira sunan wata a cikin sallan aka yi wasa. Allah ya kiyaye. Wannan hadisin rawahu Malik wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dauda wan Nasa'i. At-tarhibu min al-khuruj min al-masjid ba'da al-adhan li ghairi udhrin. Ana gargaɗin mutum kada ka fita daga masallaci bayan ladan ya kira sallah in ba da uzuri ba. In dai ladan ya kira sallah, ba a fita a masallaci jama'a sai da uzuri. Mun gane ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kharaja rajulun ba'da ma adhana al-mu'adhdhin فقال: أما هذا فقد أبى عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. ثم قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كنتم في المسجد فنودي بالصلاة فلا يخرج أحدكم حتى يصلي. Wannan Abu Hurairah ne rawaito wannan hadisi, yace ai kharaja rajulun ba'da ma adhana al-mu'adhdhin. Ana masallaci da ladan ya kira sallah, sai wani mutum ya tashi ya fita. Faqala: amma hadha faqad asa Abul Qasim. Sai yace kun ga wannan, sai ya nuna shi, yace ya saba baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Summa qala: amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai annabi ya umurce mu. Qala: idza kuntum fil masjid, in kuna masallaci, fanudiya bis salati, sai ko ladan ya kwara kiran sallah, fala yakrut ahadukum hatta yusalli, kada wani ya fita a masallacin nan sai yayi sallah. Rawahu Ahmad wal lafz la wa isnaduhu sahih, wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, duna banda faɗin cewa amarna a wancan riwayar kenan. At-targhibu fi ad-du'a'i bayna al-adhani wal iqama. Wannan akwai kwadaitarwa wajen ka dinga yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Da zarar an yi kiran sallah, kafin a zo a yi iqama, ka daga hannu kai addu'a. In baka daga hannu ba ma dai kai addu'a. Ana son yin addu'a saboda ana karɓan addu'a a wannan lokaci. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد. Ci addu'a'u, yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayarwa. Mana duk wanda aka kira sallah ya daga hannu ya addu'a, wannan addu'an ta karbu. Magaga ba ma yi kuma yawan filin jayi tun ba abin da ya dame shi. To jama'a, mun gane, sai muna yi daga hannu. Kana son kaza, Allah ya baka. Kana son kaza, Allah ya baka. Yanzu in kullun ka roki Allah sau biyar, ai kai na ciya, ai Allah kuma zai baka. To Allah ya ganar da mu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wal lafzu lah wan Nasa'i fi amali al-yawmi wal layla.
Wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihihima wa zada fad'u, wata ku yi addu'a kenan. Wa zada Tirmidhi fi riwayatin qalu famadha naqulu ya Rasulullah? To me za mu faɗa? Qala sallallahu al'afiyata fi dunya wal akhirah. Wuce Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu aminci duniya da lahira. Jama'a, idan aka zauna lafiya ko ba arziki akwai daɗin rayuwa. In ana cikin tashin hankali, komin arziki, rayuwa ba ta da daɗi. Komin arzikin da kake da shi, in kana kwance baka da lafiya baka fita, arzikin bai yi daɗi ba. Komin talaucin da kake da shi, in lafiyanka kalau za ka je ka bugo ka dawo, akwai daɗi. Kun gane ko? To lahira ko kai ne na ƙarshe a aljanna akwai daɗi, kafi ɗan gatan cikin wuta, ko ba haka ba? Kabari da za a zauna ba a san shekarun da za a yi ba. Ko da za a bar kabari da iya rayuwar duniya, a ce yadda duniya take haka, ba za a daki mutum ba wanda ya saba Allah, ba za a mar azaba ba, za a bashi tsoro ba, ya kwanta kawai a gefe guda, an lulluɓe shi, an rufe shi da ƙasa, kuma da numfashinsa ana tsakiyar zafi na ƙarƙashin ƙasa. Wanda yake doron ƙasan bayan ana zafin rana bai iya tafiya ba takalmi. Kowannan kaɗai ne ya kai mutum ya ji tsoron Allah. Balle mutum yana ƙarƙashin ƙasa ana razana shi, ana azabtar da shi, wanda bai bi Allah ba. Wanda ya bi Allah kuma rawdatun ne min riyadil janna, sai ya ce me ake jira ma dama ba ɗauki rayuwarsa ba. Ai da ya jima anan ma da ya yi masa rigiman duniyar nan gaba ɗaya. Isa sallallahu al'afiyata fid dunya wal akhirah, domin Allah rangwamen sa da yafiyarsa a duniya da lahira. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hadisi na 90. Wa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ساعتان تفتح فيهما أبواب السماء، وقلما ترد على داع دعوته كوكما دعوته عند حضور النداء والصف في سبيل الله. وفي لفظ قال: ثنتان لا تردان، أو قال ما يردان: الدعاء عند النداء وعند البعث حين يلجم بعضهم بعضا. Sahal ibn Sa'ad ya ce lalle manzon Allah ya ce sa'ata ne, wasu lokuta guda biyu, tuftahu fihi ma abwabus sama, ana buɗe ƙofofin sama. In ka ji wanda aka buɗe masa ƙofofin sama mumini ne, dan so kafirai la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Wa kallama turaddu ala da'in da'watu, da wuya a mayar wa mai addu'a addu'arsa, da wuya mutum ya mayar ma. Wani lokaci ne lokuta guda biyu na inda hudurin nida, lokacin da ladan ke kira sallah, wasaffi fi sabila, lokacin da aka yi sahu za a yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ba sahu don zanga-zanga ba, ba sahu don gaba ba, ba sahu don banga siyasa ba. Wa fi lafdhin qala thintani la turaddani, abu guda biyu ba a mai da su, au qala ma yuraddani, da wuya a dawo da su. Addu'a inda nida wa inda al-ba's, da lokacin gwabzawa yaƙi, hina yaljimu ba'dhum ba'dha, lokacin da sashi suka sarkafe da sashi ana yaƙi. Isa idan manzon Allah ya zo za a fara yaƙi sai ya daga hannu ya ce Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal Ahzab ihzimhum. Ya Allah, kai kake tafiyar da giragizai, Allah kai kake tarwatsa arna, Allah ka tarwatsa su. Saboda Allah yana karɓan addu'a a lokacin. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihi, illa annahu qala fi hadhihi inda huduri salah, ma'ana inda madadin inda hudurin nida. الترغيب في بناء المساجد في الأمكنة المحتاجة إليها. Wannan akwai kwadaitarwa wajen a gina masallatai a wuraren da ake da bukatan masallaci. Kun gane ko? Wajen da ake da bukatan masallaci a gina masallaci. Ma'ana wajen da ba a buƙatar masallaci sai a gina makaranta kenan. Wajen da ba a da buƙatar makaranta sai a tona rijiya kenan ko a tona bohol. Wajen da ba a da buƙatar wani a ɗauki wasu yara su je su yi karatu. Wato ko ina da buƙatar da aka fiye damuwa da shi kenan. Mun gane ko?
Saboda musulunci yana da faɗi, kada da a riƙe abu ɗaya a yi ta yin sa, kuma ɗayan ma ana da buƙatar a yi shi. قال الله تعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. Ai babu wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya hana masallacin Allah a ambaci sunan Allah a ciki. Gane ko? Masallaci ne ce kar a kira sallah, kar a yi karatun Alkurani, kar a yi tasbihi, kar a yi itikafi. Wasa'a fi kharabiha, ya ta ƙoƙari yana zirga zirga wajen ya rusa masallaci, ko dai ya rusa shi haƙiƙiyan din ya zama ba masallaci, ko kuma hana sallah a ciki. In an hana sallah, layin rusawa ne. Duk da wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suka yi attempting na rusa Baitul Maqdis, suka yi ƙoƙarin hana mutane sallah, amma duk ya shafi kowa da kowa. Duk wanda suka ce a rufe masallaci, kar a yi sallah a ciki, to suna ci ƙarƙashin nan kenan. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. Ita ƙoƙari ne ya ruguje masallatai din a hana kada a kuskura a yi sallah. Wacce tsiya ce ba a yi a corona ba a Najeriya? A duniya zan ce, ba Najeriya kadai ba. Wacce tsiya ne ba a yi ba jama'a? Ai an yi ta ai. Sai da ya kai masallacin Allah mai alfarma fa, sai da aka yi lokacin da ba a yi sallah ba. Masallacin manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, sai da aka yi lokacin da ba a yi sallah ba. Ka'aba, sai da aka yi lokacin da ba a yi dawafi ba. Kana jin duk duniya akwai fitinar da ta kai wannan? Wanda in yau masallacin Allah mai alfarma da ya dawafi a Ka'aba ya tsaya, kai ina mu, ina musuluncin mu yake? Babu. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Allah ya ce kun ga Ka'aban nan, tsayuwanta ana raya ta ana ibada, to shine daidaiton duniya. Idan Ka'aba ta tsaya ba sallah ba dawafi, to duniya ma ta lalace. Wallahi tallahi duniya ma ta samu matsala. Wanda awa 24 sai an yi ibada a Ka'aba. Kaga akwai lokacin da ba a nafila. Ko ba shari'a ta ce akwai lokacin da ba a nafila ba? Rana za ta fara huduwa, rana ta zo faɗuwa, lokaci kaza, lokaci kaza, duk ba a nafila. Amma sai manzon Allah ce, "La tamna'anna ahadan tafa bi hadha albayti an yusalli fi ayyi waqtin sha'a." Manzon Allah ce in dai dawafi mutum ya ɗakin Ka'aba, kar a hana shi yayi sallah a Maqamu Ibrahim kowane lokaci ne. Ka duba girman daraja fa malam. Ko lokacin da aka ce kar mutum yayi sallah, rana tana huduwa ne kafin shedan, in za ta faɗi ma haka, a lokacin kafirai suke mata sujjada, amma banda in kai dawafi, ko da yaushe an baka dama kai sallah. To ya zama aka ce jama'a hajji ma kar a zo. Kuma ga hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutanen da suke rayuwa a wajen Ka'aba, in dai suna girmama wajen, in dai suna raya wajen, to Allah zai ci gaba da taimakon su. Yace in suka daina kuma sai Allah ya cire hannunsa a kansu. To ya zama aikin hajji ma aka ce jama'a kar a zo aikin hajji. Ko shekarar da 'yan ƙasan ne kaɗai suka yi, 'yan ƙasan ma 'yan kaɗan. Ka dubi Arfa sai ka zub da hawaye abun tausayi. Aka zo abu dai tana ɗan yin sauƙi za mu ce. Allah kada ya sake mana irin wannan jarrabawa. Idan damuwa ta yi damuwa, masallaci ake guduwa a tsira jama'a. Za ka ce jama'a maza a gudu a yi gida. Kuma ta yadda za ka fahimci duk abin da wasa ake, tsokanan Allah aka yi. Na ga wani bidiyo, wasu suna tafiya a mota, biyu da direba da mai zama a gaba, uku a baya. Suka je suka tsaya za su yi sallah, kuma sai suka yi, sai suka ba da gap. Aka samu distance. Daga gama kuma suka shiga mota kuma suna zaune a wuri guda kuma. Ba iskanci a nan jama'a? Kaga ko wasa a harkar na yi. Su tafi suke tafiya. Ka gane? Wata mala ya ce duk aka gama rigima ba wanda aka ce ya nisanci matarsa. Ba ku ga China sai da suka yi wani hoto suka tuttura ba? Cewa wai zaman gida ya sa an aihu da yawa a China. Ba corona a gado. Sai a masallaci. Ana zuwa kasuwa, ana zuwa kaza, ana kaza, ana hawa acaɓa. Duk wannan da sauƙi ko? Amma a masallaci nan ne za a yi rigima. Ai an gwada ƙarfin musulmai da an gane suna da rauni ke.
Ai shine al'ummomi sun kusa su tattaka ku kamar yadda tumaki suke, shanu suke tattaka kara. Amin qillatin nahnu hina idin ya Rasulullah? Qala bal antum kasirun. Ba mu da yawa aka ce, ai yawan gaske ne da ku, amma kun zama kaman kura da karare da kogi yake ɗebowa, ba nauyi kawai. Za ba sa tsoro ƙwace, ba za a yi sallah ba, za a yi sallah, sai kowa kuma yadda. Kun gane wannan? Allah ya sauke. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Su waɗancan da suke hana aje masallaci, sun ma ba su zo su shiga Baitul Maqdis din ba sai suna tsorace. Da haka kun ga har yanzu rikici ake tsakanin Falastinawa musulmai da Banu Isra'ila waɗanda suke kafirai akan Baitul Maqdis. Har yanzu ko kowa ake yana Baitul Maqdis na hannun kafirai. Bayan manzon Allah ya tafi, Abubakar ya tafi, Umar ya zo ya yake su, ya kwato Baitul Maqdis. A 1960 kai rikici suka ƙwace Baitul Maqdis, suka zo sun fi ƙarfi a wajen. A ko da kafin nan sun sake kwacewa kafin Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya sake kwatan Baitul Maqdis, ya dawo da shi hannun musulmai. Har wani mawaki yana masa waƙa: jundus sama'i li hadha al-maliki a'wanu, man shakka fihi fa hadha al-fathu burhanu, mata ra'a an-nas ma nukihi ma nuhkihi min zamanin wa qad madat qablu azmanun wa azmanu. Salahuddin yayi ƙoƙari iyaka. To bayan shi aka zo suka sake bace Baitul Maqdis a 1960, har suka zo suna waƙoƙi: hadha yawmun bi yawmi Khaybara, mun rama abin da annabin ku musulmai ya mana a yayin yaƙin Khaybara. Kasan su san tarihi kenan. To har yanzu rigimar da ake kenan, Baitul Maqdis. Su din ma ba su shiga lafiya ba, suna tsoro. To Allah ya sauke. Lakum fid dunya khiz, suna da walakanci da kaskanci da tabewa a duniya. Walakum fil akhirati azabun azim, a lahira suna da azaba mai girma. Wa annal masajida lillahi, lalle gabobin da ake karya ma ayi ma sujjada na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kada ku yi wa wani ɗaya tare da Allah. Wasu suna cewa annal masajida dukkan masallaci, an yi fassara haka dan duk masallaci masallaci na Allah ne. Wasu sun ce a gabobin sujjada ne na Allah ne, ma'ana gaɓoɓin nan guda bakwai da manzo Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an ce in sujjada akan gaɓai guda bakwai: tafukan hannu, goshi da hanci, gwiwoyi, yatsu manya. To ba a lankwasa wa kowa sai Allah, komin girman mutum. To amma za ka ga wani saboda jahilci ya zo bakin masallaci. Ba laifi ba ne a bakin masallaci an rubuta wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya, amma ba shi ake faɗa in za a shiga ba. Shi za ka ya dafa masallaci, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan, sai ya shiga. Jama'a ya karanta, amma ya daidai da annabi? To me daidai da annabi bai da lada? Bai da lada. Waye koya mar wannan? Ba wanda ya koya mar. Manzon Allah bai ce a ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada an za a shiga masallaci ba, kuma bai faɗa ba, kuma sahabbai ba su ba, kuma tabi'ai ba su, magabata ba su ba. Me manzon Allah ya ce ayi? Me annabi ya ce in za a shiga masallaci? Bismillah Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Wanda ya zo da Qur'ani shi ya bai ce wa annal masajid ba. Kaga wa annal masajid mutum kayan sa ya kirkiro, wanda ya kirkiro ma laysa minhu fa huwa raddun. Kaga raddu ne. Kaga abu mai kyau ya faɗa, amma tunda bai dace da annabi ba, annabi ba ruwansa da wannan, Allah ma ba ruwan shi da wannan. Kun gane wannan jama'a? To kada wani lankwasa wata gaba da mana duk masajid lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Suratul Jinni. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Masu raya masallacin Allah wayanda suke yin imani da Allah ne da ranar tashin alkiyama. Jama'a, waye sai ya zo ya ce masallacin nan ba a raya shi ba? Yanzu masallacin nan in kasuwa za a sa shi, kana jin miliyon nawa za a ja? Eh, to kana ji yanzu wanda suka gina masallacin nan, da wanda suka ba da filin, da wanda suka gina, da wanda suka ci gaba da kula da shi, kuɗi suke samu? Ai dai su ba shi kuɗin ma. To na Allah kenan. Wannan masallacin da filinsa da abin da aka yi, motan nafe nawa zai siya ta dinga kawo kuɗi? To amma nafen lahira kawo kuɗin ta ka biyu amfanin ta bai fi nafen duniya ba ne. Kana jin nafen lahira tana da ran tsufa, ita kullum a sabuwa ta, kullum a ledar ta take. Amma nafen duniya wata ran sai ka ganta a layin yan gwangwan.
Yanzu ba an koma yin menene irin kes ɗin nan da na abu na kwantena da su ba, irin na ɗan abu na sirar ya gana fe kawai ta bi layi kawai. Ta duniya ce wanda zai kai lahira fa bai da ranar da zai kare. To ma in kaga mutane suna raye masallaci, to abin da zaka fara cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar tashin alkiyama. Wa aqama salata, kuma ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Tabbas masu wa'annan sifa suna daga cikin shiryayyu. Mun gane ko? Domin in mun samu asa a Qur'ani ana fassara ta da tabbas. Kullu kalimati asa fil Qur'ani wajiba illa fi mawdi'ain. Duk inda kaga asa ka fassara ta da tabbas sai a wuri biyu. Asa rabbukum an yarhamakum wa in uttum udna. Banu Isra'ila suka ci gabar sabawa Allah, yasa Buktu Nasar ya zo ya kashe su. Daga baya aka bar sauran, Allah ya ce asa rabbukum an yarhamakum, akwai tsammanin ubangijinku zai muku rahama, amma wa in udtum, in kun dawo saban Allah, uduna, sai mu dawo cikin azabtar da ku. To wannan sai suka dawo, sai Allah ya ci gaba da musu azaba. Kaga wannan asadin bata tabbata ba. Sai asa rabbuhu in tsaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Akwai tsammanin idan manzon Allah ya sake kuma matansa da kuka addabe shi, Allah zai canza masa wasu ba ku ba. Kaga manzon Allah ai bai sake su ba. Amma ka duba malam, saboda tsabar rigima mata, ka san wanda bai da aure ya rena mace. Eh, ba wanda ya rena mace fiye da wanda bai da mata. In ni ne ta mun da yanzu na sake ta, kuma dan bai da mata ne. Wato lokacin da kai aure ko haƙuri Allah yake sake sama. Da ba dan wannan haƙurin da Allah ke sa maza a aure ba, da wanzu wani ya aure sama da 100. Amma an sha samun mazajen da wani babanta ne zai ce ko ni ta yi ko ni uwarta ta yi, wannan ba zan iya zama da ita ba. Amma mijin kuma yana zaune da ita. Ka san duk abin da ya kai baba ya faɗi wannan maganan, to ai ya kai ga la haula wala quwwata illa billah. An sha samun wannan malam. An sha samun waliyin ta ya ce gaskiya ka sake matan nan. Kuma mace ta sha cewa mijinta sake ni ya fi 20, wani bai sake ba. Wani ran Asabar ɗin nan ya ce mun sai da mamarsa ta zo daga ƙauye, a gaban mamar ta cakwame shi, in kai ɗan halak ne ka sake ni. Sai ya ce mata da sauran lokaci tukunna. Wallahi sai da mamarsa ta zo daga ƙauye. Kuma nan na ga na faɗa ko a nan, ko sati 3 bai ba na yi wani kes, wata ta dinga artabu da mijinta. A gaba na fa take cewa ya sake ta, wane ne? Ta ce mu kuma hada cewa malam fa. Ta ce malam in yana ga wasa ne yanzu ya ban wuka a nan in ban caka mar ba. Wallahi tallahi. Na ce ni ka haƙura da matan nan. To amma har yanzu dai yana tunanin ko za a sasanta. Ba haƙuri ba ne wannan? Yanzu in saki a hannun matar mutum take, yanzu wake da mata da a cikin mun nan? Babu. Dan da wata dantsiya ko? He kana limanci kira'a tana zaga he ta leko ta windo, na sake ka saki uku. Dole ka ce assalamu alaikum kai waje. Eh? Ba dole ka ba. Ko kuma yanzu nan sai ana ruwa ƙarfe 2 dare ta tashe ka ta ce ka bar mun gidana na sake ka. Sosai ma kuwa. Tun yaushe da sun dinga sake muke nan ba iyaka. To amma sai Allah ya taimake mu, maza suka zan suna da haƙuri, maza suna da shanyewa, maza suna da juriya. Juriya. Allah ya ƙara mana juriya. Ai abin da zai tabbatar maka da wannan, mijin Barira da ta samu yanci ya saka kaya. Sahabi fa, sahabiya fa, dukansu bayi ne, sai aka yanta ta. To tuna in iyata ta tana da zaɓi a musulunci, ko ta zauna da shi ko ta haƙura. Kai ta ce masa ba zama. Shekaru da shekaru fa, ka gane cewa mace daga ta samu dama za ta sake ka. Ya ce mata yi haƙuri mu ci gaba da zama, mun riga mun zama ɗaya. Ta ce a ka zama daidai. Mijin Barira fa ya ɗauka wasa ne.
Ta miƙe tsaye, shi ma ya ga ai abun ba na zaune ba ne, dole ya miƙe tsaye. Ta kama hanyar waje, ya bi ta ya tare ta, bankaɗe shi, ta rufa a guje, shi ma ya rufa a dubu. Akwai wasa ne harkar nan? Binta yake ta yi kwana ya yi kwana. Radiyallahu anha ne fa da radiyallahu anhu ake wannan artabu. Manzo Allah ya tare ta, tare Abubakar ya ce, ke me ya faru? Ce, ya Rasulullah, ni na haƙura da zama da shi. Ya ce ki koma. Ta ce biko ko umarni? Ya ce biko. Ta ce a'a. Ta rufa, ya sake rufawa da ita. Hawaye, kuka, har ya jika gemu yana diga. Ko bata dawo ba. To kwatanta radiyallahu anha ne ta yi wa radiyallahu anhu haka, balle kai da ita. A 'yan mata ma wanda ake nema sai an jima ana soyayya, rana ɗaya sai ga abun nan. Wani muna makaranta da shi ya zo yana ta falli shi budurwarsa waye waye, dinga maganganu. Na ce masa wane, ba zan faɗi sunan shi ba. Ya ce matan da kake gani tsiyarsu yana da yawa, yanzu sai abu ya zo ya banje maka. Ya ce ina ikon Allah da tsatsaye sha kan shi ya yi alfahari. Eh, da ya zo yana zuwa daga irin daga ishan nan, asa akwai irin daga ishan nan ba a kira ma, bari in yi a gida in tafi. Yana zuwa ya same ta da wuri. Yaya? Ta ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Wani fata bakin sa yake ce min da ya dawo gida tun daga isha yake nafila raka'a biyu yayi sallama har aka kira asuba. Yace amma bai san me yake karantawa ba. Amma wallahi ya ce mun tun daga isha har azalla asuba raka'a biyu yake yana sallama. Wannan ba masifa ba? Ko ba a yi rijiyar soyayya a Kumo ba? Tun da gidan rediyo sun faɗa wannan da na faɗa ba komai ba ne. Rijiyar soyayya tana nan a Kumo. Ya zo yaya? Ta ce ba na son ka. Ya ce wane? Ta ce na gane wane. Ya ce in ba ka so nan faɗa rijiyar. Ta ce ga ka ga rijiyar, kuma sai ya je faɗa. Amma Allah ya taimake shi bai rasu ba. Habba maza, habba maza. Kaga wannan damuwa ne. Wani kuma ya je shi, shi ma ta ce ba ita ba shi. Da ya ɗauko mashin, ina kallon titi a gabana, titi ne fa da ya tsaga haka, shi kuma ta can haka ya fito. Kuma titin na baya rabuwa da mutane, amma da ya zo la yaminan wala shimalan, bai duba hagu da dama, kawai tsaga titi. Kyat suka kusa su yi gaba da gaba da wannan acaɓa, ya zage shi wawan banza mahaukaci. Da kansa bai ke faɗa, da ya jo ya ce faɗi kanka sai mahaukacin ne. Ya ce da yanzu mahaukaci ne ni. Amma wa ya sa shi? Mace. To kaga Allah mun gode maka da ya zama saki a hannun maza yake, da artabun da za a yi da an sha yin abun kunya malam. In kana dawafi ta kira sunanka, ka ɗauka magana mai daɗi, zaka ji an ce saki uku. Ƙarshe a ga hirami abin nan ɗinka, haraminka yayi ƙasa. Allah ya sauwaƙe. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka assasa shi akan takawa tun a farkon yini shi fi dacewa ka tsaya kai sallah. Mun karanta irin wannan aya baya. Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Kuma mugaye munafikai su ne suka riki masallaci na cutarwa da kafirci da raba kan mu'minai. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Yanzu ku sanya ban ruwa wa mahajjata da raya masallacin Allah mai alfarma wajen ku ba da shi kula kamar wanda ya imani da Allah da ran tashin alkiyama? Tambaya aka yi ana. Wata su kafiran Makka tun a lokacin suna girmama Ka'aba. Tun a lokacin jahiliya ana hajji kuma suna bayar da ruwa. Wata mutanen Makka karamci ne suke da shi har yanzu. Tun a lokacin jahiliya fa idan baki suka zo ana ba su ruwa, ana ba su abinci, kuma suna kula da masallacin. Shine suke gadara, ai suna saukan baki, ai suna raya masallaci. Sai manzo Allah ya ce duk da muhimmanci, sai Allah ya ce duk da wannan muhimmanci, aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjid kaman amana billahi wal yawmil akhir. Kana jin mai aqida wanda ya imani da Allah ubangijin wannan ɗakin, ya yadda da musulunci, shin da imani da raya masallacin Allah da ba da ruwa ba imani, wanne ne yafi? Mana imani yafi. In Allah yake musu wannan tambaya, kaga bai kushe aikin zuwa abu na amma yana nuna amma ai wancan yafi. Ba ku yi imani ba, duk aikin da kuke na shirme ne. Wannan yasa mutanen Makka har yanzu saukan baki da mutanen Madina saukan baki, kai musamman ma mutanen Makka saukan bako, ba da abinci, abubuwa, to sai dai Allah ya albarka kawai.
Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah. Ai daman mushrikai can can baya tantanta a gare su raya masallacin Allah, domin abin da suke barna suke a ciki. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hadha. Bayan wannan shekaran kada su sake zuwa masallacin Allah mai alfarma. Allah ce fa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Idan tsoron talauci kuke, Allah zai baku falala. Wannan an sa Aliyu radiyallahu anhu sai da aka taru a wajen aikin hajji yaje ala la yatufanna bil baiti uryan wa alla yahujja ba'da hadha al'am mushrik. Nan manzo Allah ya ce Ali ya je shela kada a sake yin dawafi tsirara, dan da tsirara suke waya za su zo kucan Allah suna dawafi da tufa. Ya mutum ya tube sindir Samuel ya kama dawafi wani ce daga yau an yi doka kar wani ya sake dawafi tsirara, kuma kada wani mushriki ya sake zuwa. In ku kuma kuna jin tsoron talauci ne saboda suna zuwa da kayan kasuwanci, sawfa yughnikum Allahu min fadli, Allah zai baku daga falalansa, kar ku samu damuwa. وعن عثمان بن عفان وعن عثمان رضي الله عنه أنه قال عند قول الله فيه حين بنى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم أكثرتم وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة، وفي رواية بنى الله له مثله في الجنة. عثمان بن عفان أنه قال عند قول الناس فيه حين بنى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Usman dan Affan shi ya fara buɗe da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya haka sai mutane ana dan gefe gefe, haba Usman, wannan dan kame mai masallaci haka. To yanzu kuma da za a ce me? Yanzu dai a ce ƙofar masallacin manzon Allah ka shiga ka fita. Idan ka je, ba yanzu mu gashi muna ta'alim wuri guda ba, to ka je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gan ana ta'alim. Ai batun guda ɗaya kam za a ga rana ɗaya ana ta'alim, amma ina ga yafi 20, kuma kowa suna jin nasu. Je ka samu an taru can can wani gefe, malami yana yi can ma wani na yi, can ma wani na yi. To ya zama gari wurin. Ɗaya daga sai ka je wanda kake so. To kaga buƙata ne ta kawo haka. Yanzu yanda baki suke zuwan nan aka yi masallacin nan ɗan kaɗan, aiki ya samu, aiki ya samu. Masallacin da aka ce na ɗauka ya kai mutum miliyan 2 inda za a yi sahu gaba ɗaya, kaga ai girmansa ya kai inda ya kai. Yanzu bana ana magana a Ramadan kaɗai waɗanda suka ziyarci garin Madina masu zuwa aikin umara daga 1 ga Ramadan zuwa 21 ga Ramadan mutum miliyan 14. Miliyan 14 in masallaci ɗan tsurun ne. A hakan ma ka je ka ga in za a shiga rauda ka ga wani ka sai dai haƙura ya koma. Allah ya dai haƙura koma. Dan tarewa ne layi kuma a baku minti 5 minti 3 maza maza nan ma da kyar sai jan namijin gaske ba sai ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba kawai koma za ka kama baccinka. Tsabar cunkoso. Kuma a lokacin ma ba lokacin cunkoso ba, ya kake tunani idan ana maganar miliyan 10, miliyan 14 nan fa sauran miliyan 6 akai yan jihar yan ƙasar Saudiya, ai sauran miliyan 10 wani akai, don daman gaba ɗaya miliyan 31 ne a ƙasar Saudiya kaf. To wajen rabi suna wuri daga wasu ƙasashe. Kasa ai cunkoson ya kai inda ya kai. To sai da ya ji wannan sai ya ce innakum akasartum, kuna ta maganganu. Wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ba dan komai ne ba na ji manzon Allah yana cewa man bana masjidan, duk wanda ya gina masallaci ya bi bihi wajh Allah, don Allah ya gina shi, ni dan Allah ne, bana Allahu lahu bihi baitan fil janna, shi ma Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. A wata riwaya man bana lahu bana Allahu lahu mislahu fil janna, Allah zai gina masa irin wannan a aljanna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi. Hadisi na 92, wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, qaddara mafhasi qatatin, gwargwadon gidan kurciya, ko suna fassara haka, bana Allahu lahu baitan fil janna. Ai kaga dai kaman gidan kurciya ba zai yi sallah a ciki ba. Abinda ake nufi tunda ya ishi kurciya Shiga ta ɓuya ta samu mafaka. Ma'ana komin ƙanƙantan kuɗi idan mutum ya taimaka da shi, ko bulok ɗaya ko rabin bulok, duk abin da ya taimaka, to Allah da rahamarsa kuma sai ya buɗaɗa, sai ya ba mutum gida a gidan aljanna. Rawahu al-Bazzar a Kashful Astar, wal lafzu lahu, wa Tabarani fi al-Mu'jam as-Saghir, wa rijaluhu thiqatun, wa rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Lokaci ko? Domin zo ƙarshen wannan babi za mu yi matsaya. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, muna addu'a Allah sanya albarka, Allah ƙara lafiya. Wannan karatu da kake mana, Allah ya sa a mizanin lada. Kafin mu karanta tambaya, muna da sanarwa guda biyu. Na farko, malam, muna roƙo in an zo addu'a Alhamdulillah. Malam, muna roƙon idan aka zo addu'a, gaskiya iyayenmu kwamitin wannan masallaci da mutanen da suke sallah a wannan masallaci da wannan anguwa, gaskiya suna ba mu wannan karatu taimako matuƙar gaya. Gaskiya duk wani buƙata da ya taso na karatun nan suna tsayuwar mai daka akai sosai. So muna roƙon a roƙa ma wayannan dattawa addu'a, Allah ya musu albarka. Sannan muna sanar da 'yan uwa wannan karatu da malam yake mana, akwai YouTube channel namu wanda Hafiz Babangida Abdullahi Mufti. Duk wanda ya searching, insha Allah duk karatuttukan da malam yake yi ana sawa a ciki. Ranar Juma'a yana yin tafsiri a masallacin Juma'a na shida. Ranar Lahadi yana tafsiri a masallacin Malam Lurwanu, masallacin da yake kudu da Hurumin Da'u. Ranar Litinin malam yana tafsirin Qur'ani a wurin shi masallacin Alhaji Musa Dan Maliki. Sannan na nan, sannan malam yana karantar da tajwidi, ana sakawa a wannan feji. Yanzu an yi wajen darasi 135. Duk wanda yake bibiyan Facebook, shafin malam na Facebook da YouTube, za ga ana saka wannan addu'a abubuwa. Muna roƙon Allah sanya albarka. Sannan duk wanda yake so a sa shi a wannan group ɗin, yana da kyau ya kawo number sa a sa shi. Duk karatuttukan da malam yake yi muna sakawa a nan platforms ɗin. Allah sanya albarka. Wannan mai tambaya ya ce, malam, da yawa za ka ga in wani matsala na addini ya tashi, sai ka ji ana cewa ga yanda malaman fiqh suka karantar da mu, amma gaskiya kuskure ne, ba haka annabi yayi ba. Shine yake tambaya su malaman fiqh akan wani manhaji ko kuma ya akan wani ya suke su ɗora hukuncin su na shari'a, tunda ana cewa ga yanda suka karantar kuma ba haka annabi ba, kuskure ne. Sannan tambayansa na biyu ce, ya halatta malam abi maroƙi sallah? Wa'annan su ne.
Cewa wani ya ce ga yadda malaman fiqh suka karantar amma ba haka annabi yayi ba, ya muna ladabi ne. Kun gane ko? Musulunci akwai ladabi. Duk wanda ya gabace ka, je ka samu layin lauyoyi da layin jami'an tsaro, ka ga girmama wanda ya gabace ka. Yaya kuma an a addini? Malaman fiqh ba ma'asumai ba ne, suna yin kuskure. Kuma Imamu Malik ma da kansa ya ce kowa ana iya ɗaukan maganarsa kuma ana iya jefarwa, sai ya ce sai dai ma'abocin wannan kabari. Amma duk malaman fiqh mu abin da muka ɗauka, idan suka yi magana ɗayan biyu ne za mu ɗauka: ko dai sun dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, suna da lada biyu, ko kuma an samu kuskure na rashin fahimta zai iya faruwa, ko hadisin bai isa wurinsu ba, suka yi ijtihadin su, to kuma suna da lada guda. Ashe su ba abun kushewa ba ne. Isa Ibnu Taymiyya ya rubuta littafi Raf'ul Malam, ɗaukake zargi akan malamin mazhaba. Ba abin da za su yi a zarge su. Yanzu a malamin ya zo a samu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi istijmari ya yi wutiri. Daga fassara aka samu matsala. Wani ya ce shi yana ga kawai sallan wutiri ne. Kaga ba haka take nufi ba. Ana nufin a yi ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai. Wa za ka zarga a ciki? Da haka munana ladabi ne mutum ya faɗi haka. Ta dalilin sun ya gane addini ai. Amma mu mu ce ba sa kuskure ba. Yawa, amma idan har aka samu aka gane hakan din, to su sai a nema musu gafara, Allah ya ci kansu. In ya so sai a yi abin da manzon Allah din ya faɗa. Ko kuma la'alla ma kai ne baka gane abun ba. Ina fatan mun gane wannan.
Allah ya ganar da mu. Na biyu ya ce za a yi bin maroƙi sallah. Ka san dai malami ai ba zai roƙo ba ko? Inda na fahimci maroƙi na masu irin tare mutanen nan, ko dai masu zuwa ɗan gida bike je ke ne suke nufi, irin wanda suka ɗauki sana'a ɗin nan. Idan ka bi sallah, sallan ka bata ɓaci ba. In gane ko? Amma dai bai kamata a ce ya zama limamin mutane ratibi ba. In gane ko? In ka bi sallah, sallan ka ta yi. Wato in yana da aƙida da za ka bi shi sallah nake magana. Amma dai ko bai kamata ya zama limami ratibi ba, saboda akwai illa. Saboda akwai illa, illan zai iya shafan duk masu sallah ɗin. Ina fata mun gane. To kaga sai a kiyaye irin wayannan abubuwa. Allah ya gane da mu. Kai, subhanallahi. To Allah Ubangiji ya fito da shi, Allah ya fito da shi, Allah ya fito da shi. Shikenan ko? To, bismillah. Alaikum assalam. Allah ya saka lalle. Amin, amin.
Wanda ka karanta mana hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a da ake bayan kiran sallah. Wasu sukan ƙara da wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wanda ya fito a ya ce
Eh, akwai lallai, duk da cewa yanzu ba zan iya tuna dai ga wurin ba, amma dai akwai. Eh, lalle in mutum ya faɗi haka babu laifi da haka. Eh, lalle. Allah ya gane. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, Allah saka ma da alheri, Allah ya iyaye.
Amin, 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 amin.
Allah sa maka ayyukan
Shukran, rabbana taqabbal du'a.
Ina so yi magana akan abin da kiran sallah. Kaga dai kiran sallah nan an ce ko kai ɗaya ne a jeji kai alwala ka zo ka kiran sallah. Kai sallah za ka samu bayan Allah soyayyu wanda za ku yi sallah.
Mala'iku sosai makwa sosai.
To muna da ƴan uwa yanzu a in ka fito da wannan za a ɗauka ko ka fito da wani abu. Amma ban da haka, musamman a yanzu nan a jeji, in ka doka kiran sallah tun za ka samu mutane, to mutane suna jeji.
Eh, wani ma zai zo kuwa.
Eh, to kaga wannan ba mu yin sa.
Eh, gaskiya.
Sannan na biyunsa, a wajen kiran sallah ga dai fa'idodi da suke tare da shi. A maimaita abin da mai kiran sallah ya yi. To amma yawanci mu ɗin za ka ga ana kiran sallan ana sa.
Ƙwarai da gaske.
Na ukunsa, za ka samu wani ana kiran sallah zai yana nafila. Ya san za a kira sallah ko kuma ana kiran sallah yana nafila. Kaga dai sunna guda biyu ne suka. Ka faɗi abin da ka yi bibiya ga ladan sunna ne. Ka yi nafila guda biyu kuma sunna ne.
Ƙwarai da gaske.
To me yasa ba za mu mai da hankali kan wannan abu ba?
Gaskiya.
Ka yi haƙuri a kira sallan ka yi bibiya da ladan. In kai addu'anka za ka iya yin raka'a biyu wanda ka mori abu biyu. To amma yawancin mutane gaskiya suna wata rashin fahimta ne ko gaggawa. A irin wannan nake so a ja hankalin mu a kai.
Maganganun da ka faɗa duka gaskiya ne. Kiran sallah a jejin nan, kaga manzo Allah ya ce duk wanda ya rayar da sunnan da mutane suka kashe ta, to shi ya samu lada mai girman gaske. To kaga zan ka doka wani ma can shi ma ya kira sallah, ko da yi ma ku haɗu ku yi jam'i ma in kuna kusa, ka rayar da sunna kenan kai. Kuma a ce ana kiran sallah wanda an ce in ka bi shi ka faɗi kaza za ka samu ceto, yanzu wannan surutun naka ya fi ceton da za ka samu fi sabilillahi. Kaga ya kamata mu mai da hankali. Kuma gaskiya ne, mutum ya shigo kan ya ga ladan yana shirin kiran sallah, to ya haƙura da nafila mai tsaya a tsaye mana, ko ya zauna, ko kuma ya zo an fara kiran sallah ma shi kuma ya kama nafila. Kaga duk wannan bai kamata ba. A kira sallah ka bi wannan kuma ka yi nafila. Sai dai an same ka kana cikin nafila a kira sallah, wannan kuma dama an same ka kana yi. Kaman nafila ne, idan mutum ya zo ya samu ana sallan farilla ba a ce ya nafila ba. Kaga da zaran wa idza uqimatis sala fala salata illa al maktuba. Yawa mutum bai nafila ba zai samu ana sallan farilla kawai sai ya jona kawai. Kai malamai suka ce idan nafila kayi raka'a ɗaya, in kayi raka'a sai ka cika, amma in baka fara ba to kada ka shiga, sai ka jona farilla kawai.
Haka Allah ya ganar da mu. To fa. Na'am, wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. Amin, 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 amin.
Ina son tambaya ne kuma a ƙara gamsar da ni game da jan sallar liman. Wani lokaci za a ga liman yana jan sallah, yana karanta, misali sallar magariba ko isha wanda ake karatu a bayyane. Wani lokaci za a ga wani limamin yana jan sallah amma yana kira kamar sahun farko zuwa ba sa. Yaya abun yake? Hakan ba wani matsala ko kuma a'a, an fi so duka mamu su ji karatun?
Gaskiya shine inda hali, inda ba matsala yake da shi ba, a ji komai. Wannan shine abin da shari'a ta fi so. Inda mutum shi kaɗai yake sallah ne, in ya ji yadda kansa shi kenan yayi. Amma tunda yana jan mutane ne, to yayi aji shine abin da yafi afdaliya. Ina fatan jama'a mun gane. Na'am. Ba za ka faɗi wannan ba. Iya wanda yake ɗaga sauti ne kawai za ka faɗa. Shi ne kaɗai za ka faɗa. Kamar yadda ka faɗa, ai satin da ya wuce mun yi magana kiran sallah. Muka ce dama an koyar da manzon Allah tarji'in bi wa bi ghairi tarji'in. Duk wa'annan sun kiran sallah guda biyu sun zo daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga kankan Allah da sai addu'a. Na'am. Wa alaikum assalam. A to ai bai yi mangariba ba, shi ba batun isha ai. Dole sai yayi mangariba kafin yayi isha. A gane ko? Insha Allah ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana damuwoyi, Allah ka tsare mu. Wayannan bayin Allah da suke ba da gudunmawa ba dare ba rana, Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi, Allah ka shiga lamuran su suma. Allah muna roƙon ka wanda suka yi ta'asisin masallacin nan, Allah ya musu rahama. Bawan Allah da aka ce ya fita ba gan shi ba, Allah ya bayyana shi. Duk wanda yake da wata damuwa, Allah ya yaye masa. Duk wanda yake da bukatan wani alheri, Allah ya hada shi da alheri. Allah ka ba mu 'yan siyasa na gari. Ubangiji Allah ka taimake mu duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.